Duk macen da ta kasance tana da irin wannan ɗabi'ar, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ta kiyayi haɗuwarta da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, ku saurari wannan bidiyon da yake zo.
Miji ne ya kai matarsa asibiti za ta haihu. Sai aka shiga da ita ɗakin da za a yi mata CS. Likitan da zai mata sai ya tsinke jigidar da ke jikinta. Ana tsinke wannan jigidar, mijin ya rugo da gudu ya ce, "A ina nake nan? Ina nake nan?" Aka ce, "Ka kawo matarka asibiti za ta haihu." Ya ce, "Wace ce matata? Ni ban san ta ba, ku faɗa min a ina nake, a ina nake?" To, muna yawan gaya muku cewa mata, tsafe-tsafe wa miji ba shine mafita a zamantakewar aure ba. Ki yi ƙoƙari mijinki ya so ki domin Allah ta hanyar zama ƙwararriya da bin sa sau da ƙafa da kuma sanin yadda za ki ribaci tunaninsa, ki zauna a cikin ƙwaƙwalwarsa. Duk sanda kika yi wa mijinki magani, komai daren daɗewa magani baya lasting forever. Maganin nan zai karye, za ki kunyata a idon duniya kuma zai tsane ki. Amma idan har kina bin guidance and counseling da muke baki under our programs, ba sai kin je kin wahalar da kanki kin yi asiri ba. Kun ga ita wannan ta je ta biya miliyoyin kuɗaɗe, an ba ta jigidar tsafi ta ɗaura a jikinta. Rana ɗaya hankalinta ya gushe, saboda duk abin da ya shafi haihuwa abu ne wanda yake kamar ƙafa ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Likita bisa kuskure ya tsinke wannan jigida. Ana tsinke wannan jigidar tsafi, miji ya birkice ya ce shi a ina yake, a ina yake, ina ne nan, wace ce wannan? Aka ce ka kawo matarka za ta haihu. Ya ce ina matar tashi, wace ce matar tashi? Aka nuna ta, ya ce shi wallahi bai santa ba. Dan Allah a nuna mai a ina yake nan, ina yake nan, a ina yake, bai san ina yake ba. Kin gusar da hankalin miji, kin mallake shi, rana ɗaya kuma Allah ya kawo ƙarshen abu. Ki bi miji sau da ƙafa ta bin koyarwa da shawarwari da ake baki akan yaya za a yi ki zauna da shi. Kuma ko ba mijinki ba, duk mutumin da kake kyautata ma yau da gobe, yau da gobe, ko baya son ka zai dawo ya so ka. Ko bai so ka na har cikin ransa ba, zai kasance ya ne maka kara. Saboda me? Ko dabba ta san me kyautata mata. Me yasa dabbobi idan suka ga iyayen gijinsu suke gudu su je su kusanci inda suke, su kusanci jikinsu? Misali kamar mage. Mage, in har kana kyautata wa mage, to duk inda kai za ta zo ta zauna a jikinka. Me ya jawo haka? Kyautatawa. To dabba ma ya bi ka, ina kuma ga ɗan adam? Ka kyautata wa ɗan adam ka ce ɗan adam ba zai bi ka ba. Haba ta hannun dama na, don Allah a gyara.